Yawaita mace-macen aure a Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin abubuwan da ke cimma al'umma tuwo a ƙwarya, musamman a birnin Yamai, inda wani ƙiyasi na ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasa ya ambato aure 388 a matsayin auren da ya mutu a shekarar 2021 da ta shuɗe, kamar yadda Ustaz mamba a ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasa ke cewa.
Ba mu taɓa ganin ba yawan mutuwa aure kamar wannan shekara ta 2021. An samu mutuwa aure wanda ya kai 388, ya yi yawa, saboda duk shekarun da suka wuce baya mukan samu 900, 800, wani wuri har 700, saboda ana yi ana ragewa. Amma yanzu shekarar nan, daga ranar 1 na Janairu na shekarar nan da ta wuce zuwa 31 a watan Disamba nan da ya kare shekaran jiya, 388 ya yi yawa. Duka wannan a wajenmu ne kadai, Association Islamic, ƙungiyar addinin Musulunci, banda wanda ke mutuwa a wurin 'yan sanda, wanda ke mutuwa a kotu, wanda dai wurare da dama, ko kuma su a gidajensu. Wannan a wurinmu ne kadai.
Daga cikin dalilan mutuwa auren, in ji Ustaz Maha, akwai ƙarya ga maza, son abin duniya ga mata, baya ga matsalar wayar salula wacce ke zama ummal aba'isan mutuwar mafi yawan auren.
Na farko dai, su samari da suke zuwa mu ya ta wurin samartaka ko je zawarci, yakan zamanto makareci game da wannan da yake so. Kuma ita wadda ake so budurwa ce ko bazawara ce, ita kuma yake kasancewa ta je da wani guri, ba gurin zama aure ba, tana da wani guri na daban. To duk wanda ya zo saboda wani abu bai samu abin nan ba, to zama ya yi. In aka ce maka aure 20 sun rabu, za ka da 18, 17, duka waya ne ta kawo haka. Da haka mu a matsayinmu na almajirai na addinin Musulunci, kullum gargaɗin da muke yi ma maza su yi nisa da wayoyin matansu, su kuma mata su yi nisa da wayoyin mazansu, a zamana lahiya.
Zancen da Malam Abubakar, wani magidanci a Yamai, ke cewa haƙon ne matsalar salula na tada musu hankali matuƙa, ganin yadda matansu ke sa musu ido kan wayoyin da suke ko kuma suke amsawa.
Kana kwana a taɓa ma waya, koko da an kere ka sai ka ga an tsura ma idanu kwa. Eh, kenan sai su aza wata ce ta kere ka kwa, alali kuma cikin harka aikin ka ne kake kwa. To ka ji abun da ma ke sa ana samun wata matsala da ba a gane ma juna kwa.
Sai dai matan, ta bakin wannan da bata yarda a bayyana sunanta ba, na cewa rashin gaskiya ne ke sa mazan ba su son a sa masu ido kan wayoyin.
Su ce muna binciken wayoyin shi saboda ba su da gaskiya, shi yasa muke binciken wayoyin.
Menene rashin gaskiya?
Rashin gaskiya su shine namiji ya ce miki bai da ko dala 2, kika buɗe waya sai ki ga yayi wata budurwa anvuwa in kuɗi.
Aiken kuɗi.
Aiken kuɗi, yayi mata aiken kuɗi kenan. Ya suke so su ce kuma ba su so mu tuba musu wayoyi. Duk namijin da bai son a tuba mai waya bai da gaskiya ne, shi yasa bai son a tuba mai waya.
Sai dai in ji Ustaz Maha, ko kafin a kashe aure akwai matakan da ake bi, inda da farko ake ba ma'auratan wata guda na tunani don sanyaya zuciyarsu, bayan shi ne ake ba su sati 2, sai daga bisani kuma a ƙara musu sati 1. In abin ya ci tara ne ake kiran magabatansu don neman shawara, su ma iyayen ana ba su sati 2 don su sasanta yaransu. Daga nan ne an kasa samun maslaha ake kashe auren.